Sai na ci durin uwarki Sadiya Haruna, cewar Hassan Makeup. Wata 'yar masana'antar TikTok ta zazzagi Hafsat Baby. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa an hangi wannan fitaccen ɗan masana'antar TikTok ɗin nan, shahararre a fannin ɗure-ɗuren ashar da kuma ayyuka na banza a masana'antar TikTok, wato Hassan Makeup. A halin yanzu fa ya fito inda ya ɗuɗɗura wa Sayyada Sadiya Haruna wasu manya-manyan asharurruka, ko kuma dai in ce ashar, bayan da ta yi blocking ɗinsa a masana'antar TikTok. Inda a halin yanzu fa wannan abu da Sayyada Sadiya Haruna ta yi wa Hassan Makeup fa ya sa shi ya ji baƙin ciki. Domin kuwa fa a halin yanzu ya fito a fusace inda yake magana akan cewar fa wannan watan Ramadan ne yake tunkarowa. Bai kamata su yi faɗa a yanzu ba, amma Allah ya kai mu bayan sallah. Domin kuwa za a ga tsula tsiya a masana'antar TikTok, cewarsa. Sannan za ku ga yadda wata 'yar masana'antar TikTok ta zazzagi Hafsat Baby, ko kuma dai in ce a gaskiyar magana fa ba zaginta ta yi ba. Kawai dai tana ba ta shawara ne akan kada ta sake ta fara rigima yanzu a masana'antar TikTok, domin kuwa fa ko da ma ta yi dama rigimar saboda trending za ta yi ta, amma gaskiya kada ta fara yanzu domin kuwa azumin watan Ramadana ne a gaban mutane. Masu sauraron mu, ba tare da na cika ku da surutu ba, bari in saka muku fayafayen bidiyoyin ku gane idon ku, amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.
Jama'a ku tashi, Sadiya Haruna ta yi bloke na. To, abin har ya kai haka, Sadiya, mi na yi miki? Mi na miki? Allah baki haƙuri, azumi ne fa zai zo. Azumi ne wasu Sadiya bar man bayan azumin yayi in bai yake so ayi sai ayi. Azumin zai zo Sadiya, ni da ke Allah ubangiji ko ya kiyaye. Ai kamar yadda ne alƙawari ni ko bana ya faɗa da ke ki fito ki zaga in zaga, ni ko bana ya ba da ke. Na rantsi da Allah bana ya ba da ke Sadiya. Ni wanda ya yi min, wanda ya min, wanda ya yi min na san ya yi min a rayuwa ta duniya. Sadiya kin mun, in na ce bikin bana ya ƙarya. Wallahi wallahi Sadiya kin taimake lokacin, kin taimake ni lokacin da nake neman taimako. Kin tsaya mana cak. Kina ku Sadiya na bi hazan ki to wai dan ki bloke na ko in mutu in ce kaza kaza da kaza da kaza ko mu tsaya ana sa'in sa ana nawa. Sadiya kin san hali na. Sadiya kin san tashin hankali na. Ba wai wasa bace ba ne, a'a, dan sanyi ne kaɗan saboda yanzu mutane suna cewa ni mutumin kirki ne kaza da kaza da kaza, ko mutumin kirki ne. In ina son tashin hankali da ke Sadiya, tun a lokacin da kika dora wannan habisin ta muna zaman lafiya babu abin da ya gama ni da ke, kika zo kika dora kike cewa masu duk wanda kuke tare da kai da shi in ya zo ya biya bigin duk makiyan kan ina so a nan ma sai in mutu ban ga in yi magana san raina. Tun da inda muke tsoro na ki karan kana ba tsoron ki ba kuma kin sani sarai Sadiya, kuma kin da kike tashin hankali kin sani sarai tashin hankali na Sadiya, kin sani sarai babu kin ma sani sarai na yake tashin hankali. Ni ma kaina ban na jin bari. To wallahi Sadiya ni da ke bana yi ba. Wallahi wallahi Sadiya bana ba ko kashi zaki bani. Ai alƙawarin da nace ko kashi zaki bani bana yi miki ba, bana yi miki ba. Me na bulokin Sadiya na hoto na wada gaskiya daidai ne. Yan Sadiya tsakaninki da Allah rabbi yake in ta ga wannan bidiyon ta ji daɗi. Ana zagin ki saboda Allah rabbi uwanki sun ji daɗi, kanninki da yanki sun ji daɗi Sadiya. Goyuwa ne da bayan ki kuma goyuwa ne da bayan su. A cikin da ke da su waye bai da gaskiya, waye mai gaskiya, waye bai da gaskiya. Daidai ne. Mine ne aka yi? Nan shekaran jiya da kika yi bidiyo ta kika yi nan el umara, el umara wanda ma da ake zuwa ni Hassan Beko ma sai da ji shi. Ban kai ba gurin da zan shi umara ne ba sana'a ba nake yi Sadiya. In kayan mutum na kirki na iya ka in ji han magani, maganin mutum da yake mutum, maganin da mutum yake saida na kirki ne kin sani sarai ba kalan Saudiya ba ko mi ko akwai haji ma ina ta zuwa ina zawwa. Kana alhamdulillah na ma Allah godiya. Kuma umara ta da na kin sani sarai alhamdulillah ya Allah kowa sarai umara ta karɓu alhamdulillah mu da Allah sai godiya Sadiya. Kuma na je Saudiya ne taran da inda babu wanda ya taɓa yin shi. Ko a cikin ku kaf masu zuwa Saudiya, Saudiya akwai wanda ya taɓa zuwa, akwai wanda ya taɓa kwana ɗaya a hotel inda na kwana. Akwai shi. To Sadiya wallahi ina tashin hankali da ke kin yi ƙarin tashin hankali a gurina. Wallahi bana ya baraki. Sadiya bulokina da cikin Allah baki haƙuri. Allah baki haƙuri. In Allah da magana ki ko bana sake ba hutawa in yi. Dan na ga ke cika hoto kika yi ce Hassan makeup shine yasa ni ma na hoto ne bidiyon wannan. Allah baki haƙuri Sadiya, ki haƙuri, ki haƙuri, bana ya tashin hankali da ke. Azumi ne ke tunkarawa. Dan girman Allah yar uwata ki haƙuri. Dan Allah da Allah Sadiya kan mi gaba dan Allah. Barin a gaisawa. In kin wutar ga harkata ni karan kana na hutar ga harkar ki. Kowa ya harka shi dan Allah Sadiya, amma kan mi gaba. Ina da Sadiya ina duniyar take. Ke cikin ji daɗin a ce yau kun yi faɗa da wannan gobe kun faɗa yanzu yau faɗa ni Sadiya. Abin da na san sare ba kwashiya ba za a yi. Ke bi ji ba daɗi ni ba daɗin ba zan ji. Eh haƙuri kan mi tashin hankali dan Allah ran Sadiya ki haƙuri. Wallahi ban na san tashin hankali da kowa a yanzu ballantana da ke da na san sare kin mun rana. Eh haƙuri, Allah baki haƙuri. Ni ne na bulokin Sadiya. Dan Allah ki haƙuri ku bani ruwa in ba ta sha. Sha ruwan sanyi dan Allah ran na Sadiya. Haba sa'ar sa'an mata.
Ya haƙuri, ya haƙuri, madan oga. Allah ba ki haƙuri, sauƙi wuƙaƙen ƙasa. Ko ina wallahi da ke bana yi ba tashin hankali, wallahi wallahi bana yi ba. Sadiya kuma ko hotuna na zaki kina zagi, wallahi Sadiya kin yi ƙarin in fito ni rinka zagin ki, ina cewa kin ci tsinin tsinin abin da ke mutane. Sadiya ke kuma kanki, wallahi wallahi ki rubuta ki aje. Sadiya, ko kashi kika bani bana yi faɗa da ke, ko kashi kika bani bana yi faɗa da ke. Sadiya, kin yi ƙarin in fito in zage ki da bakin kika ce na Khadija diyarki batar wanda take kallo a duniya an ba ni ba. Yau gari ya waye irin ɗauko Sadiya arkaca Sadiya mai naci mai cin ba dai ki ba. Kika ce haka mahaifiyarki take kamata. Sadiya, yau a ce mahaifiyarki ta ga ina ɗauko hoton ki ina naci diddirman mai cin tsinin. Haba Sadiya, Allah ba ki haƙuri, wallahi bana ba tashin hankali da ke. Dan Allah rana Sadiya ai haƙuri. Bidiyo kuma da na yi akan ki, in na sake wata wana bidiyo akan ki Sadiya, ki ce komi, amma ni dai tashin hankali da ke wallahi bana yi ba, bana yi ba. Kuma duk abin da zan mutu in yi Sadiya, wallahi wallahi ne bana miki habici. Kin san kwanta ina ni duk abin da zan yi kin san da sai kamar faɗa nake shi kamar wani abu. Wallahi wallahi Sadiya ba da ke bana ki, kuma bana yi miki ban Allah ya yarda. Dan Allah Sadiya ki haƙuri, azumi ne fa zai zo shi maka sani man kai gobe. Dan girman Allah ki haƙuri Sadiya, sha ruwan sanyi, ku bani ruwan sanyi in ba ta sha. Haba madan oga, sai an jima.
Wannan bidiyo na takanas ina yi kwana 2 saboda social media ne ba burgen take ba, saboda tone-tone da tona mutum asiri ake yi. Bancin tona mutum asiri, wani muguwar azal da yake samun yan social media wanda suke neman wai ko menene ko suna, amma irin kalan sunan ku dai bana so a duniya ta tashi, bana son shi. Shi yasa ni social media ma kwata-kwata ya bani tsoro, ko in ce yana bani tsoro. Shi yasa na fita ma daga sabgar social media. A ga gashi na ana kwanciya da kai, iyayenka suna nan da rai, kannanka suna nan su gani ga abin da kake, a ga tsirararka har namiji yana kwanciya da kai a gan shi a social media. To me za ka yi da irin wannan ɗaukakan? Har abadin abadina ban san irin ɗaukakan nan, ban so irin wannan ɗaukakan. Ko mutane 10 ma ban so su sani a duniya. Idan dai dan irin wannan ɗaukaka a ga tsirancin jikina, a ga halittata yadda uwata ta haife ni, idan da irin wannan ɗaukakan ne, Allah ina roƙonka, Allah kada ka bari kowa ma ya sani. Saboda me yasa? Ina da iyaye. Hafsa Baby, ko an zage iyayenki bai kamata ki tanka ba. In mutunci ne ke cewa wai ana ganin ki da mutunci, da kamar ma bidiyo ne kika yi kamar irin na Babu Yana ba a kwanciya da ke, aka miki bidiyo, wannan azalci. Allah mana tsari da 'ya'yan uba. Azalci, amma bai kamata ki zo ki buɗe baki ana zagi ki ko an zage ki, bai kamata ki fito social media kuma ki zo ki ta surutai ana gani na da mutunci, ko mama na ta kira ni yanzu zan ɗauka jikina yana rawa saboda ina kaunarta. Ai ba kya kaunarta. In kina kaunarta ba ki kuma ƙara dawowa social media ba. Saboda me yasa? An riga an gama da ke, an gama da kariyar ki. Ni kai ko makina ne, kada Allah ya ɗaura mai irin wannan azal. Ni ba wai zagin ki nake yi ba, ba wanda ya fi ƙarfin irin wannan azal, amma Allah ya raba mu da mummunan azal. Irin wannan ɗaukakan ban san shi har abadin abadina, ba na san shi. Allah ya raba ni da irin wannan ɗaukaka har abadin abadina. Shi yasa ma ni media ya fita man daga rai. Babu wani abu a cikin media sai dai tozarta wanda har ka mutu ba za ka manta ba, har kakanan kakanan ka su gani, dangin ka su gani, iyayen ka su gani. Yanzu Hafsa Baby kuma yake cewa dama duk dan kwalta bai san shekaru, saboda yana so a yi ta bura uba ana gwagwatsula da shi. Saboda ba a so kenan amma ɗaukar hanyar tuba ma a ce ma ai na girma yanzu bari in daina wannan abin, sai dai kannan baya na koya yana. Ku dai kullum kuna so a ce ku yara ne saboda ku ta iskanci. To menene a gurin in ba tsiya ba? Babu wani abu in ba tsiya ba. Ba wanda ba babba ba, ba wanda ba tsoho ba, saboda ba wanda yanzu har yanzu ana naɗe kyasin ma har yanzu kina shan nonon mamaki. Ai ba haka aka haife ki ba, ke ma tsohuwa ce ai, tunda ba a goyon ki, ba kya shan nono. Kina shan nono ne ana goyon ki da ɗora miki pampers ne ko ana ɗora miki napkin ne? Ba a yi. Ke ma tsohuwa shi Hafsa Baby. To wannan ko ma zagin ki za a yi a social media bai kamata ki tanka ba a nawa. Da dai bidiyon ki Hafsa Baby da kin zo kina wannan soke burusu din da na rasa da girman Allah, gwara bidiyon Babiyana. Babiyana wannan bidiyon ta ne na irin ta yi shi, kuma akasari mata wanda suke da platform, ni dai ban taɓa yi ba, amma kada Allah ya ɗaura mun ma wani tunani ko shaidan ko wani wannan, Allah ya mun tsakani da shi.
Ba wai na fi ƙarfi ba, amma ina tuna miki ne, Hafsa Baby, dan Rasulullahi ki daina wannan rigima, saboda ki daina wannan zage-zagen, kina wani waye, kina wani waye, kin kuma ƙara zo kin ƙara tunawa mutane abubuwan da aka manta da shi, kika kuma ƙara tunawa. Kin ce mamanki tana ganin ki da mutunci. Ai mamanki har ta koma ga Ubangiji, in ma bata da hawan jini, sanadiyan wannan bidiyon nan naki, billahi lazi la ilaha illa huwa, ta samu. Wai wani waye, ana ganin ki da mutunci a social media, a ganki a social media tsirara, ga ki ga ɗa ba, ya kike haka, ya kike haka? Da Allah da Annabi ki bari, ki bar wannan rigimar, ki zubar da makamai tunda baki bar social media ba. Ni saboda ire-iren abin da yake faruwa a social media irin wannan ne shi yasa na la'ance ma social media. Ban san social media saboda wa'annan abubuwan da yake faruwa ɗin nan. Babu ma irin ma naki, duk ma abin da ma yafi goge min hadda ma akan bidiyon ki, Hafsa, shine kawai na ji social media ya fita min a rai. Me a social media? Me zan yi da irin ɗaukakan nan? Har abadin abadina kai ko a anguwanmu ban san wani ma ya sani idan dai dan irin wannan ɗaukakan ne. Hafsa Baby, ke yarinya ce kika ce ko ke ba yarinya bace ba? Ki aje irin wannan guzman a baya, ki aje irin wannan abin tukubar tsire a bayan ki. Kin san ɗa namiji, kin san ki je ki kama ɗaki, ki je ki zauna, namiji waye, ki ce ke yarinya ce? Haka aka haife ki? Kina hauka, kina ruɗan kanki so ke. To ki ci gaba, ke yarinya ce, yanzu nan aka haife ki, ki ci gaba. In duniya ce ta ishe mu riga da wando. An ce ka ɓoye iskancinka, Annabi ma ya faɗa, kana ɓoye iskancinka wata ran ana ba da zaton zaka iya dainawa, amma an nuna sha fili ai sai ki zubar da makamai ma. Ko ma mene, ni ba zagin ki na yi ba, ba wai bakar magana na faɗa ba. Wanda ya fi ƙarfin azal, kana da yan uwa ko ai ni ko makina, kada Allah ya ɗaura mai irin wannan azal ɗin. Wallahi Hafsan, ni da na ga miki, in kin ji to, in baki ji ba kuma shikenan, Allah baki haƙuri.
To masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga dai yadda Hassan Makeup ya ji haushi bayan da Sayyada Sadiya Haruna ta yi blocking ɗinsa a masana'antar TikTok, domin kuwa ya mata wata ɓaramɓarama bayan da Abdul Gaya ya gayyace shi domin su yi interview ko kuma dai su yi hira. Inda a nan ne fa Hassan Makeup ya yi ɓaramɓarama, inda ya ce Sayyada Sadiya Haruna tana jin haushinsa bayan ya shirya da maƙiyanta. To a halin yanzu fa ta riga da ta yi ƙurunƙus, ko kuma dai in ce ta kawo ƙarshen abun, domin kuwa ta yi blocking ɗinsa a masana'antar TikTok. Sannan kun ga yadda wannan 'yar masana'antar TikTok ita ma fa ta fito a fusace, inda take kiran Hafsat Baby da kada ta sake ta fara rigima a yanzu, domin kuwa azumin watan Ramadana ne a gabanmu, don haka bai kamata mutane su fara rigima a yanzu ba. Abin da ya kamata a yi, a yi focusing akan duban wata a yau. Masu sauraron mu, ba tare da na cika ku da surutu ba, menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana a comment section. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.